بسم الله الرحمن الرحيم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ashifa'u min kulli da'in illa sam. Muna cikin jihar Kano, kasuwar Tarauni. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi wa 'yan uwa masu albarka fata alkhairi. Ubangiji Allah ya ƙare mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. 'Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba. Ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Yan uwa masu albarka, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing, a danna mana ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora. A wannan mako mai albarka, yan uwa, muna mako na uku. Insha Allah za mu magana akan abin da ya shafi wato amfanin zaiti simsim a jikin ɗan adam da kuma yadda za a yi amfani da shi da kuma illolin da yake haifarwa idan ba a yi amfani da shi ta hanyar da ta dace ba. Wato man riɗi a Hausa, a Turanci kuma wato simsim oil. Shi ma yana da fa'idoji da yawa, sai dai za mu ambaci kaɗan daga ciki. Na farko, yana ƙara lafiyar wato ƙashi da kuma wato ɓangaren gaɓoɓin mutum. Yana ƙara masu lafiya, wato ƙashin ɗan adam da kuma gaɓoɓinsa ko gaɓɓan ɗan adam. Na biyu, wuqayatu min mardi hishashatul izam, yana warkar ko kuma yana taimakawa wajen wato ƙara ba da lafiya da kuma ƙarfi daga irin masu raunin ƙashin nan, kamar masu matsalar wato sikila. Sai na uku, yusa'idu ilaji kaha wa takhfifi min al, yana taimakawa abin da ya shafi tari da kuma majina take tarawa mutum a ƙirji idan yana amfani da shi. Sai na huɗu, wato yana ƙara taimakawa lafiyar jiki da kuma ƙara girma, wato nauyi ko sikeli. Sannan kuma vitamin, yana da vitamin ha'un, wato vitamin H. Sai na biyar, yu'aliju wa yusaidu amradul qalb, yana taimaka kuma yana kuma warkar da matsalolin wato zuciya. Sai na shida, yusa'idu fi taqlil mustawiyat cholesterol fi jism, yana taimakawa wajen karanta wato daidaituwar wato cholesterol, wato kitse a jikin ɗan adam. Sai na bakwai, taqlil mustawiyat cholesterol dar, kuma yana karanta wato daidaituwar kitse mai cutarwa a jikin ɗan adam. Sai na takwas, taqlil khatar isabat bi amradil qalb, yana karanta wato haɗarin kamuwa da abin da ya shafi cutukan zuciya. Sai na tara, taqlil hiddatul alam, yana karanta wato zafi ko raɗaɗi ko zugi na jiki. Sai na 10, yusa'idu takhfifi wa tanshidu rahma qabla dawrati shahriya, yana taimakawa mata wajen gyara masu mahaifarsu da kuma tsara masu wato rashin rikicewa al'ada. Sai na 11, yusa'idu fi tanzim mustawi sukar fi dam, yana taimakawa wajen tsara daidaituwar sigan da ke cikin jini. Sai na 12, wuqayatu min hishatil izam, yana kawar da wato raunin ƙashi. Sai na 13, yana kare lafiyar wato abin da ya shafi baki, kamar irin su warin baki, da mutum yana amfani da shi insha Allah zai samu sauƙi sosai. Sai kuma abin da ya shafi wato fiɗiri, idan an ce fiɗiriya ko sadafiya, wato matsalolin da ya shafi kamar matsalar fata. Yan uwa masu albarka, wannan su ne kaɗan daga cikin wato amfanin da man riɗi yake a jikin ɗan adam. Yan uwa, kafin mu ɗora wajen yadda za a yi amfani da shi, shi ma za mu ɗauki kaɗan daga cikin wasu 'yan cutuka mu yi bayani akan yadda za a yi amfani da su. Kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing, a danna mana ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora. Na'am, wa min fawaidi aw kayfiyatu istikhdamu wato zaiti simsim, ta yadda za a yi amfani da shi ta hanyar magani. Na farko, abin da ya shafi wato daidaituwar siga a cikin jini. وجد أن الأشخاص البالغين الذين يتناولوا زيت سمسم قد قلت لديهم نسبة السكر. Wato an samu da yawan mutane waɗanda wato suke fama, suke kuka da cewa suna da siga a cikin jini, suna shan wato man simsim, a tattare da haka za su samu wato ƙaranci sigan da daidaituwarsa a jikinsu. Wa hadha qad yufidu marda sukar, wato wannan yana taimakawa mai ciwon siga in yana amfani da shi. Alladhina yu'anuna min irtifa'i nisbati sukar dam, wanda suke kokawa wajen hawan, wato da sun ji an auna sai su ga wannan sigan nasu ya daɗuwa.
Ya ƙaru idan har suna amfani da man wato riɗin, insha Allahu ta'ala za su samu sauƙi. Sai abin da ya shafi wato wiqayatu min hishatil izam, waɗanda suke son su ga sun samu sauƙi dangane da raunin ƙashi ko kuma abin da ya shafi masu ciwon suga, za su haɗu wasu mayuka ne guda biyu. Na farko, wajadtu dirasa ajrat ala anna tanawul zaiti simsim ma'a zaiti ful suya, wato wani bincike ya gudana cewa idan aka haɗa wato man riɗi da man waken suya ana amfani da shi tsawon wata 2, insha Allahu ta'ala za a samu nagartacciya lafiya a jikin ɗan adam, musamman waɗanda suke da matsala ta raunin ƙashi ko kuma abin da ya shafi masu ciwon wato sikila. Yan uwa masu albarka, wannan su ne dai a taƙaice hanyoyi muhimmai wanda in dai ana amfani da su za a samu abin da ake so. Sai abin da ya shafi, yan uwa masu albarka, illolin da yake haddasawa. Kafin mu je nan, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing, a danna mana ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora. Na'am, adrar zaiti simsim, wato illolin da zaiti simsim yake haddasawa. Bin ragamin fawaid zaiti simsim, kwaɗayi dangane da amfani da zaiti simsim jism, illa annahu qad yusabbibu ba'd al-adrar fi halati tanawuli bi kasra, yana haifar da sashen wasu cutuka wato a jiki inda ana amfani da shi ba ta hanyar ta dace ba. Min qabla ba'd al-ashkhas, sashen wasu wato mutane. Wa hadhihi al-adrar, wa'annan cutuka, tumathalat fil ati, za mu kawo kaɗan daga ciki, guda biyu za mu kawo. Na farko, ziyaratul wazn fil jism, wanda baya son ƙara jiki, ƙara girma da jiki a jikinsa, to gaskiya ya tsaya ya san tsarin da zai yi na amfani da wannan wato zaiti simsim, kar ya riƙa yawan shan sa a tare da kuma yana da ƙiba a jikinsa. Sai na biyu, kasratu istikhdamu, wato yawan amfani da man zaiti simsim, ma'a ba'dul adawiyyati, tare da kuma sashen wasu wato magunguna, bil khata'i, da kuskure, daqd wa sukar, yana ƙara hawan jini da kuma ƙara ciwon suga. Wannan, yan uwa masu albarka, su ne a taƙaice dangane da illolin da wato man riɗi yake haifarwa idan aka yi amfani da shi ba ta hanyar da ta dace ba. Yan uwa masu albarka, wannan nan muka zo ƙarshen wannan wato barnamij mai albarka. Kadda a manta, muna ilan na wato muna shelanta wa duniya, muna ba da sarin kayayyakinmu da suka shafi maganin basir. Muna da ingantacce komi ƙarfin wannan basir, haka sanyi, olsa, typhoid da malaria, asma, hawan jini, maganin gyara iyali wato gyaran gida, abin da ya shafi kuma magungunan mata da sauran magunguna wanda lokaci ba zai ba mu damar yin bayani a kansu ba. Ina fatan mun fahimta, kuma duk inda mutum yake za a tura masa kayansa cikin aminci da izinin Allah. Yan uwa, kamar kullum, kamar ko da yaushe, suna na Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kai, Ashifa'u min kulli da'in ila sam, lallai za mu shirya da ku.